Bismillahir Rahmanir Rahim. Hafiz. Babi na 15. Da fatan kuna jin daɗin labarin dai. Kuka Inno ta saka, ki yafe man Indo, kullum idanuwana suna son ganin ki. Kar ki yi fushi da ni. Malam, ka yafe min don Allah, ban yi nesa da ku ba da gangan. Inno, na yafe miki, Inno, na yafe miki. Ina godiya ga Allah da ya nuna min ke Inno ta. Humaira kwantar da kanta ta yi bisa jikin Inno, cikin tsananin ƙaunar uwa da ɗiya Minal ta matso kusa da Inno. Mami, wace ce wannan? ‘Yar uwarki ce Minal, yayarki, ni ma ina da ‘ya'ya irin tasu Hanan. Gyaɗa mata kai ta yi, murmushi Humaira ta yi tare da riƙo hannun Minal. Alhaji Baba gyaran murya ya, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Haƙiƙa shi ne mai yi lokacin da ya so. Kallon Humaira ya, muna zaune ne Hafiz ya kira ni hankali tashi akan gashi nan da Humaira asibiti, wadda ko motsi ba ta yi. Hankali tashe muka nufi asibiti da ya faɗa mana. Muka iske shi, inda likita ya faɗa mana akwai abin da ya firgita ta. Kallon Hafiz ya inda Hafiz ya kalli Humaira. Humaira, na'am Hamma. Ki yi min alƙawarin faɗar gaskiya, kin ji, na yi maka. Me ya firgita ki, sannan menene na zo na iske ki kin kunna ma wuta? Yana ci. Humaira kallon Hafiz ta sannan ta sunkuyar da kai. Hamma, ka kasance mutum nagari mai ƙoƙarin faranta ma kowa. Farkon haɗuwata da kai taimako na kai, daga nan na dinga ganin darajarka da kima. Daga nan ka dinga taimako a gare mu, ni da baffana. Da babu kai a rayuwarmu ban san wane irin tasku za mu shiga ba. Daga nan na sha alwashin ba da rayuwata a kan na taimaki rayuwarka. Farkon shigowata gidanku, kamar yadda ka faɗa min, zuciyar kowa daban-daban ce. Na fara cin karo da hakan daga wajen Anty Maimun. Ranar da na shigo gidan na firgita sosai, inda na sha alwashin ba da rayuwata a kan na taimake ka kai da Abi. A hakan duk wani motsinta ita da Anty Mira ina sane da shi. Duk wata hanya da zan ba da tawa gudunmawar ina yi da kuma ƙarfin addu'a. Inda na zo na faɗa ma Baffa, shi ma ya ce zai dage da yin addu'a da saukar Alƙur'ani, ni ma na dage babu dare babu rana. A yau na ji wani mummunan zance a bakin Anty Maimun wanda ya firgita ni ya firgita tunanina. Faɗa musu komai ta da yadda ta fiddo abubuwan ta ƙona, daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba. Idanuwan Hafiz tuni suka yi jawur, ga jijiyoyi da suka fito mishi. Miƙewa ya da sauri, Abi ya riƙo shi, ina za ka? Abi, na san tana da masaniyar inda Ummina take, wallahi zan kashe ta da hannuna Abi. Ba zan manta ba, ita ce duk sanadiyyar watsewar gidanmu, shi ya sa ban taɓa yarda da ita ko kaɗan ba. Na tsane ta tsana mafi muni. Shi ya sa nake taka tsantsan da ita, amma Abi ka ƙi ganewa hakan, ba ka ganin laifinta. Zuwan Humaira ya sa na ƙara fahimtar wasu abubuwan wanda ba kowa ya sani ba. Sai ni, inda na liƙa wasu cameras wanda babu wanda ya san da su. Nan na kanga wasu abun da matarka ke ƙullawa, ko sharrin da ta ja min ina sane na amince da auren Mira domin na san shirinta. Ko soyayya da na yi da Mira duk shirina ne, ban taɓa ƙaunarta ba. Daidai da rana ɗaya. A yau da na shiga ɗakin Humaira na fahimci tana cikin wani tashin hankali ne, inda na ɗora ayar tambaya a kanta. Inda na ce mata za ni ofis na koma ɗaki na zauna, ban yi nesa da ita ba sai ƙararta da na ji na fito na iske ta a hakan. Abi kallon Hafiz ya yi, ka yi haƙuri kaji, ba laifina ba ne. Ji nake in ban bi umarnin Maimuna ba tamkar na mutu nake ji. Tun wasu shekaru da ta iske ni ofis muka haɗa ido na zama tamkar talabishin. Maimuna ta koma remote sai yadda ta yi da ni. Na fi son fushin su Baba da Maimun ta yi fushi. Ku yafe min Baba, ban san yadda aka yi na aure ta ba, ban san ta yaya na amince da aurenta ba. Yarinyar da ke taya Laila aiki ta ɗauke ta tamkar 'yar uwarta. Tashin hankalina ina Laila take, wani hali take, mahaifan Laila har sun haƙura da ita. Ko menene ma ya zo ƙarshe insha Allah. Hamma, Anty Maimun ba ta nan, ta yi tafiya wajen bokanta. Hafiz komawa ya zauna tare da kallon su Abi. Zufa kawai yake yana buga ƙasa, amma babu abin da yake gani sai duhu tun ɗazu. Maimun kallon shi tai.
Kutkut, tun ɗazu baka ce min komai ba sai buga ƙasa kake min bayan dirja min jiki da kai sai ciwo yake min. Maimun, abubuwa sun ɓaci fa. Zaro ido ta yi. Ka yi man agaji boka don Allah. Ki zo mu shiga ciki, akwai abin da zan haɗa miki, ya zama gobe da jibi ki tafi gida. Maimun zaro ido ta yi. Kutkut, ka tausaya min, duk yadda ka dirje ni kuma sake komawa ciki za mu yi. Lashe baki ya, in kina son asirinki ya tonu a gane da ɗiyarki Malika ba ɗiyar mijinki ba ce. Ni nan ni ne mahaifinta shi kenan. Zaro ido ta yi, boka Kutkut ka yi man rai. Mu je. Nufar ciki suka yi inda Kutkut ya dinga dirzar jikin Maimun tamkar kayan wanki. Humaira ɗagowa ta tana kallon Hafiz, wanda tun ɗazun duk inda ta yi yana biye da ita, kamar kina jin tsoro na ko fushi kike da ni don na hana ki bi Inno ne? Ki yi haƙuri, za mu je gobe. Zumburo baki ta yi, Hamma ina son gani na kusa da Inno ne. Ga ni ni kuma mijinki ina buƙatar ki kusa da ni. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, eh mana kina farin ciki kin ga Inno, ki taya ni addu'a ni ma Allah ya bayyana min ummina. Amin Hamma. Riƙo hannunsa ta yi tare da ɗora ta bisa jikinsa. Tura hannun shi ya ƙasar rigarta. My Humi, ina son ki ina ƙaunar ki. Kin cancanta, kin cika mata ta gari a gare ni. A yau zan gwada miki ni Hafiz ina ƙaunar ki tun zuwa na ƙauyenku. Nakan ƙaryata hakan amma ina zuciyata tana man nuni. Humi ta riga ta saye zuciyar baki ɗaya. Sunna kai Humaira ta yi. Ji take yi kamar mafarki take. Yau ganin abubuwa take kamar mafarki. Mu je mu yi alwala mu yi sallah mu samar ma Inno da Ummi jika. Alwala suka ɗauro suka yi sallah inda Hafiz ya je ya ɗauko ma Humaira kayan bacci ya kashe musu fitila. Inda suka raya daren cike da so da ƙaunar junansu. Har sai da Humaira ta galabaita gun Oga Hafiz, inda Hafiz ya dinga tarairayar ta tamkar wata jaririya. Tare da jin wata ƙaunar Humairar shi. Washegari a hakan ya dinga lallaɓa ta inda take jin kunyar shi ta kasa haɗa ido da shi. Da kanshi ya tashi ya haɗo musu breakfast suka yi, inda duk Mira bata san budurin da ke wakana ba. Tana ɓangaren Maimun, inda Sulika da Afiya sun dawo hutu yau. Gidan shiru tamkar babu mutane. Abi shi ma damuwar shi ta dame shi, babu wadda yake son gani yanzu kamar Laila. My Humi, wai Hammanki ne ya zama abin jin kunyarki? Tusa fuskar ta yi cikin jikinsa. Bubbuga bayan ta yi, kin ga tashi ki raka ni na yi wanka zan leƙa ofis. Ni dai kunya nake ji. Za ki daina ko Allah ko? Sungumar ta yi suka nufi toilet baki ɗaya. Ko a mafarki ba za ta taɓa manta gidan nan ba. Ta ina za ta manta sai dai sauye-sauyen da ya samu. Goge hawayenta ta yi bayan taxi ta ajiye su suka nufi gidan. Daidai lokacin Hafiz ya fito za ya tafi ofis, zai je ya dawo. Domin ji ya baya iya nesa da huminsa. Ƙwanƙwasa ƙofar ta inda Baba mai gadi ya buɗe. Kallon su ya, bayan Allah lafiya? Don Allah Alhaji Junaid na nan? To ban dai ga fitar shi ba, amma ga yaron shi nan Hafiz, bari na nemar miki izini a gurin shi. Cikin kyarmar murya ta fara magana, ina Hafiz ɗin? Ga shi nan zai shiga mota. Tura mai gadin ta ta shiga ciki daidai lokacin Hafiz zai shiga mota. Hafiz ɗina. Ko a mafarki ya ji wannan muryar ya san mai ita, wadda a kullum yake addu'ar Allah ya bayyana mishi ita. Babu tantama muryar ummin shi ce. Allah ya sa ba mafarkin da ya saba yi ba ne ya yi yanzu. Kar ya juya ta ɓace mishi tamkar yadda ta saba. Ba mafarki kake ba Hafiz ɗina, umminka ce. Ɗagowa ya yi tare da tahowa a hankali. Riƙo hannunta ya yi. Ya Allah kada ka tashe ni daga mafarkin nan ka bar ni na ta ganin ummina. Rungumo Hafiz ta yi tare da fashewa da kuka. Ba mafarki ba ne, ni ce umminka Hafiz, na yi kewarka ɗana. Wata runguma ya yi wa Ummi tare da saka kuka mai cike da tsananin tausayin juna. Riƙo hannunta kawai ya suka nufi part ɗin Abi. Abi, Abi, Abi.
Da sauri Abi ya taso jin yadda Hafiz ke kiran shi. Tasowa ya Hafiz. Maganarsa ce ta maƙale ganin wadda suke tare. Laila. Abin Hafiz. Rungume sa ta yi tare da fashewa da kuka. Ba su san lokacin da suka ɗauka suna kuka ba. Can Ummi ta ɗago, ya ilahi, tare muke da baƙi fa. Da sauri suka nufi waje inda su Malam suke har da Malam mai almajirai aka taho sai su Mahmud da ke gefe. Hafiz da Abi, ƙura ma Abdallah ido suka yi. Ku yi haƙuri Malam don Allah ku shigo. Babu komai. Ƙayataccen falon Abi aka nufa da sauri Hafiz ya dawo gun Baba mai gadi. Baba ba na son jin maganar gun kowa. Gyaɗa mishi kai ya insha Allah oga. Juyawar Hafiz daidai lokacin taxi ta ajiye Maimun. Bata yi wa Baba mai gadi magana ba ta wuce ciki. Tana saurin haɗa abin da ƙut da ƙut ya bata. My Humi, my Humi. Buɗe idonta ta yi a hankali wanda suke cike da baccin gajiya. My Humi, addu'ar mu ta karɓi Ummi na ta bayyana a gare mu. A zabure Humaira ta miƙe. Allah Hamma, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ina taya ka murna da farin cikin abubuwa na ta faruwa tamkar a mafarki. Rungumo ta yayi, zan je na ɗauko su Hajiya ne sai ka dawo Hamma. Kissing ɗinta yayi tare da fita ɗauko su Hajiya da Alhaji Baba. Bayan mintuna 30, Maimun ta haɗa komai tamkar yadda Boka Kutkut ya faɗa mata. Mira ce ta shigo ɗakin. Anty Maimun ina jin gidan nan an yi baƙi fa. Aje tire ɗin hannunta ta yi, me kika gani? Na ji hayaniya ɓangaren Abi ne. Maimu ji ta yi gabanta ya faɗi. Aje tire ɗin hannunta ta yi, kar ki taɓa bari na je na ga su waye. Nufar ɓangaren Abi ta yi tana shigewa ta yi mummunan gani. Ganin da babu zato babu tsammani. Abi, Laila, Ummi, Hafiz, Humaira, Alhaji Baba, Hajiya. Sai wasu baƙin fuskoki da bata san ko su waye ba. Ta ƙura ma Abdallah ido wanda ke ɗibar kama da Hafiz. Tsayawa ta yi cak. Abin kallon ta yi, a Maimuna yaushe kika dawo baki ce min sai gobe ba. Ashe rabon ki taya ni murnar dawowar farin ciki na wato Laila. Yau addu'ar mu ta karɓi Allah ya bayyana mana ita. Da sauri Maimun ta ɓoye firgicin da take ciki ta rugo wajen Ummi. Anty Laila, Allah mun gode maka da ka bayyana mana antina. Allah abin godiya. Kullum cikin addu'ar bayyanar muke. Sai ga Allah ya bayyana mana ke. Maimuna samu waje ki zauna mu ji abin da ya wakana. Samun waje ta yi ta zauna amma da ka kalle ta ka san a firgice take da tashin hankali. Wanda bata yi zato ba. Abi kallon Ummi ya muna sauraron ki Laila. Ummi kallon su Malam ta yi. Baba wannan shine mijina, Hafiz kuma shine ɗana. Sannan Alhaji Baba da Hajiya surukaina. Na faɗa musu komai ta yi sannan ta kalli Malam. Malam ina so su ji daga bakinka halin da kuka same ni. Malam Muhammad kallon su Abi yayi ya fara magana tamkar yadda ya faɗa wa Ummi. A zabure Maimun ta miƙe. Kuna nufin yara uku Laila ta haifa bayan Kutkut ya sanar da ni cikin jikinta ya zube ta mutu wai? Abi kallon Maimun yayi. Ya za a yi da al'amarin Ubangiji ko Maimuna a yau Allah ya dawo da ni cikin hayyacina. Na gane ko waye ni, ki je ke da Allah. Allah ya isa tsakanina da ke, na sake ki saki uku. Da gudu Mira ta shigo, Anty Maimun ga Lika can ta ci ayabar da kika aje, tana fitar da wata kumfa da jini. Ta yaya kika bari ta ci ayabar da na aje ma Alhaji da Hafiz su ci su mutu? Na gaji komai nasu ya zama nawa. Kallabin kanta ta cire tare da kallon Ummi. Ni ce nan na yi miki asiri kika haukace. Sannan a ce kin haifi yara uku? Ni ce nan na taɓa raba Hafiz da mahaifinsa. Ni ce nan na yi asirin da na auri mijinki. Sannan na je na yi zina da Boka Kutkut na haifi Lika.
Afiya ce ɗiyar shi kaɗai, yanzu ma kwana ya yi sama na don kawai na cika burina. Na gaji ɗimbin dukiya. Mira riƙo hannun Maimun ta yi. Anty, kin san abin da kike faɗa kuwa? To masu saurare.